Eh, ka san ni akwai abin da ban yarda da shi ba. Wai ana cewa ta yi wub da shi, shi kuma ya yi carab da ita. Kusa abin da ake nufi? Ɗan shekara 60 ya auro 'yar shekara 20, sai a ce mai ta yi wub da uban wasu, ko shi kuma ya yi carab da ita. Ana ganewa? Wannan abin da muke gani yana da illa, ya taimaka wa zamantakewa mu wajen yaduwar zinace-zinace tsakanin matan aure. A lokacin da kake shekara 60, ka je ka auro, shekarar ka 60, ka auro yarinya ya shekara 20, ta tunanin za ta mai da ka yaro. Malam, ba yadda za ka zama yaro, magana ce da ka kusa zama ƙasa, ba da yaro ba. Wallahi jama'a, mu gaya wa kanmu gaskiya, mu daina yaudarar kanmu. Ka kai shekara 70, eh, yarinya ta kawo ƙarfi shekara 30, tana buƙatar namiji. Malam, duk wata jijiya a jikinka shekara 70 ta saki. Wane mutum, jiya ba yau ba. Eh, to yanzu tana buƙatar ka, sai dai 'yan ƙwayoyi, sai 'yan lalube-lalube da 'yan kame-kame, da ba da haƙuri, da ba da magana da lallashi. Wata ta kashe auren, mai tsoron Allah kenan, sai ta kashe auren. Wata kuma to sai ta shiga ƙungiyar mata masu neman maza, matan aure. Amma kai ka san shirin ba zai yiwu ba. Don haka duk wanda zai auri yarinya ya tuna wannan.